Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 16. Cak ta tsaya sai salati take a zuciya. Jin shiru ne ya sa ta ɗauki jakarta ta fita. Buɗe gate ɗin da za ta yi aiko suka yi kicibis da mai gadi. A tare suka zaro ido. Hajiya, daga ina? Cikin ƙarfin hali ta ce, daga inda ka ganni. Amma cikinta ya gama ɗorar ruwa. To ai Alhaji ya ce kar na bar kowa ya shiga ko ya fita. Kuma na ga daga ciki kike. Eh, hakan ya tabbatar maka da gunsa na zo. Idan baka yarda ba ai yana ciki, ka shiga ka tambaye sa. Eh to gaskiya jira ni bara na je na tambaya. Dan ya ce idan na bari aka fita da wani abu a gidan nan a bakin aikina. Tunda yake magana roƙon Allah kawai take na ta fita da kayan. Ai ko kamar wani wawa, abinka da mutumin ƙauye. To jira ni nan bari na tambaya. Sai da ta bari ya ɗan yi tafiya kaɗan aiko da sauri ta ɗauki jakarta ta fice. Buga gate ɗin ne ya sa shi juyowa. Aiko babu ita babu dalilinta. Da sauri ya dawo amma kafin ya fito ita kam ta hau napep. Ko tayi ba ta yi ba, zuciyarta sai bugawa yake yi, amma ba ƙaramin godiya ta yi wa Allah ba. Tanko kam shiru ya yi ya shige ɗakinsa. Ɓangaren Adda kam, yau Uncle yake sanar da ita insha Allah gobe yana hanya. Su Adda kam sai ganɗauki, nan ta sanar ma Inna da zuwansa. To Allah ya kawo shi lafiya, sai ki dage ki shiga kicin don ni kam babu abin da zan sake girkawa idan zai zo, yanzu ya koma hannunki. Don Allah Inna, wallahi ba na son dafa abinci. Dariya Inna ta yi, lallai tunda idan kin yi auren ni zan dinga zuwa ina dafa miki ko? To bari na faɗa miki, har ya zo ya tafi ke za ki dinga yi masa girki. Turo baki ta yi, Inna har ya tafi kuma? I, me za ki dafa masa goben? Shiru ta yi kamar mai nazari kafin ta ce, yana son faten dankali. To maza ki je ki yi cefane tun yau, gobe ki huta. Ga shi ki haɗa har da kayan zoɓo. To Inna, bari na yi sallah sai na je na dawo. Washegari Abdulmajid tun wajen ƙarfe 7 ya taso. Ita kam uwar gayyar tun da ta ga message ɗin shi aiko babu shiri ta shiga kicin, sai ƙarau-ƙarau take da kwanuka, sai wajen ƙarfe 10 ta gama. Haka Inna ma ta masa zoɓo lafiyayye tas suka gyara gidan. Ita kam sai wajen 11:30 ta shiga wanka, cikin wata doguwar rigar atamfa maroon ta shirya, light makeup ta yi, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Haka ta shirya Jiddatul Khairu cikin mini skirt da vest, ta kama mata kai guda biyu. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Suna zaune suna hira da Inna ta ji sallamarsa. Aiko da gudu ta shige ɗakin shirinsu, da kaya niƙi-niƙi ya shigo, da wasu yara da ke biye da shi da sauran kayan. Godiya ya yi musu tare da miƙa musu kuɗi suka fice. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Inna cikin farin ciki da fara'a suka gaisa. Jiddatul Khairu kam tunda ta tsaya kusa da shi ta ƙi ko motsi. To Inna zan wuce, sai dare insha Allah zan dawo. A'a, ga abinci can na sa ta maka, ka shiga. Bismillah. Shiru ya yi don ba yi da amsa, tunda ya ji ta ce Adda ce ta yi girkin da kanta. Ɗaki ta masa nuni ya shiga. Aiko babu musu ya ɗauki Jiddatul Khairu suka shiga. Dan nan Inna ta sa aka jera masa abincin. Yana shiga ƙanshin abincin ya doki hancinsa. A ƙasa ya zauna ya tanƙwashe ƙafafuwansa, yana jira ya ga ta inda gimbiyar tasa za ta fito. Adda, za ki fito a ɗakin nan ne ko sai na zo? Maza ki zo ki je ki zuba masa abincin. Sumsum ta fito ta shiga ɗakin. Kallonta yake yi ko ƙifta ido babu. Har ƙasa ta tsuguna ta gaishe shi. Haba my princess, shi ne har da ɓuya? Ba ki so na gan ki ne? Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Jin shirun ya yi yawa ne ya sa ta ɗagowa. Ai ko ido suka haɗa. Ta yi saurin ɗauke ido. Kin yi kyau my darling queen, kamar wata Balarabiya. Murmushi kawai ta yi masa amma ba ta ko kalle sa ba. Serving abincin ta fara yi sai zubawa take bai ce komai ba. Ita kam jira take ya ce ya yi amma shiru. Hakan ya sa sai da ta zuba kusan rabin flask ɗin kafin ta ɗago ido. Tana kallon sa, shi ma ita yake kallo. Murmushi ya mata ya ce, yes, I can finish it. Tunda na ji an ce ke kika yi. Zoɓon ta zuba masa ya ɗauka ya sha rabi ya ce ta ƙara masa. Amma zoɓon nan ya yi daɗi, shi ma ke kika yi? Inna ce. Ok, to ke ma ki koya don idan na kai ki Abuja ki yi ta yi mana muna sha. Ɗauki Jiddatul Khairu, kin ga ta ɓata ni da cakulet. Babu musu ta ɗauke ta ta koma kusa da shi tana miƙa ma Jiddatul Khairu hannu. Aiko kamar daga sama ta ji ya jawo ta ya zaunar da ita a ɗayar cinyarsa. Miƙe-miƙe ta fara yi amma ya sa mata ƙarfi. Kina tashi zan miki abin da ba ki so. To idan Inna ta je fa ko ta shigo? Ai ke ce idan ba ki zauna ba za ki sa ta zo. So kike yi shiru mu gama cin abincin mu tashi. Kai kawai ta kaɗa masa.
Tsit ɗakin yayi sai ƙaran plate kawai. Haka ya rinƙa ba su shi ma yana ci. Sanda suka yi dukansu don dama ita ma bata yi breakfast ba. "Uncle, ni fa na ƙoshi." Cikin shagwaɓa take maganar. Shi ma kwaikwayon ta yayi, "Ta ya kike so na san kin ƙoshi? Ga shi nan cikina ya yi ƙato." "Ban gani ba, ɗaga na gani." Zaro ido ta yi, ta sa hannunta ta rufe idonta. Cikinta ya shafa, da sauri ta dawo da hannunta saman nashi. A dake cikinta tana ƙoƙarin cirewa. Ai ko da hanzari ya manna mata kiss a kumatu. Da sauri ta miƙe, shi ma ya sauri ya riƙe hannunta, ya miƙe da Jiddatul Khairi da ke hannunsa. Dukansu ya haɗa ya yi hugging. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi amma ina, ɗago kanta ta yi ta kalle sa kamar za ta yi kuka. "Uncle, please ka sake ni." Ai ko karab ya kama lips ɗinta ya mata light kiss. Zaro ido ta yi gaba ɗaya kamar za su yi waje. Murmushi ya mata ya sake ta ta fita direct bayan gida ta shiga, don kar Inna ta gane, don gaba ɗaya ta tsorata. Komawa ya tsakar gida suka ci gaba da hira da Inna. Adda kam ta kusa minti 30 kafin ta fito, ta tattara gun. Inna kam sai tambayarsa mutanen gida take yi. Sai wajen azahar duk suka tashi sallah. Haka ya dawo suka ci gaba da hirarsu sai da suka yi la'asar Inna ke ce masa za ta cefane. Adda da ke ɗaki tana jin su ta yi saurin cewa, "Inna, zan je cefanen nan." "A'a, ki yi zamanki, ke da kike da baƙo." "A'a Inna, ki kawo na raka ta mu je mu dawo." "Kai da ka zo daga tafiya ai akwai gajiya. Ke dai ki min wanke-wanke kafin na dawo." Tana faɗin hakan ta fice. Shi kam ci gaba ya yi da wasa da Jiddatul Khairi sai dariya take masa. Cikin sanyin gwiwa ta fito ta haɗa wanke-wanken, shara kafin ta fara wanke-wanken. Shi kam sai kallonta yake yi. Ai ko garin watsa ruwa gaba ɗaya kumfa ya shigar mata ido. Ta miƙe har da tsalle, "Wayyo idona!" Cikin zafin nama ya taso ya zo gun. Bakinsa ya sa ya fara lashe idon duka biyu. Haka ya rinƙa lashewa har sai da ya tabbatar babu komai a idon. "Buɗe mu gani." Ai ko kunya ya hana ta. Da ƙyar ta buɗe ido ɗaya. Dariya ta basa amma bai isa ya yi ba. Rungume ta yayi ya ce, "I love you my princess." Shiru kawai ta yi bata ce komai ba. "Ko ba ki so na ne? Ba ki ce min kina so na ba." Shiru ta yi kamar bata ji ba. "Please uncle, kan Inna ta shigo. Sake ni." Matse ta yayi ya ce, "Sai kin ce min kina so na. I love you too." Sake ta yayi ya ce ta koma gefe, shi zai ƙarasa aikin. Babu musu ta koma kusa da Jiddatul Khairi ta zauna. Ai ko tas yayi wanke-wanke ya tattara gun. Sai dariya take masa. Ko kula ta bai yi ba. Sanda ya gama tas ya zo har inda take zaune. "Wato ni kike ma dariya ko? Ni fa da Jiddatul Khairi ne ba da kai ba." Murmushi kawai ya yi mata suka ci gaba da hirarsu. Ranar sai wajen ƙarfe 9 ya bar gidan. Sai dai kafin ya tafi sai da ya nemi wata alfarma gun Inna. Sai godiya take masa har ya tafi tana sa masa albarka. Yana isa gida ya mata text, "Jibi ki shirya bayan azahar za mu fita na faɗa ma Inna." Washegari da ƙyar Naina ta rabu da Amir har da kukanta. Shi kam bai sanar da kowa zai zo ba, don yana so ya yi musu dirar mikiya. Abdulmajid bai zo ba sai da ya yi azahar. Tana zaune kan sallaya ya yi sallama, nan ta gaishe shi. "Ina Inna?" "Tana ɗaki. Amma na ga baki shirya ba ko ba za ki ba ne?" "A'a, kaya kawai zan saka." "Ok, bari mu gaisa da Inna ki shirya." Miƙewa ta yi ta shiga ɗakin gefen wata doguwar riga pink ta sa, ya sha stone sai sheƙi yake yi. Powder, kwalli sai man baki ta sa ta yi rolling gyalen. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sai ka rantse ta haɗa jini da Larabawa. Kusan tare suka fito. Sai kallonta yake yi. "Wow beautiful, kin yi kyau my queen." Murmushi kawai ta yi masa ta ce, "Inna mu tafi." "Mun tafi." "To a dawo lafiya." "Sai kun dawo." Da addu'a ta bi su har suka fice. Jiddatul Khairi kam da ƙyar Inna ta sa ta ta yi shiru. "Wow, perfect couples." Abin da na ce kenan da suka shiga mota. Wani salon mai kyau ya wuce da ita. Sawa ya aka wanke mata kai ba ƙaramin mamakin tsayin gashinta ya yi ba, don bai taɓa ganin ƙarshen gashinta ba sai yau. Ita kanta mai shagon sai yaba gashin take yi. Da ƙyar Adda ta yarda ta shiga diraya, sai noƙe-noƙe take yi. Ai kuwa da ƙyar ta yarda kan ya bushe. Naɗe mata gashin aka yi. Uncle ya sa aka yi mata makeup amma light. Lip aka mata ba ƙaramin kyau ta yi ba. Shi kansa hamdala kawai yake wa Allah a zuciya. Sake rolling mata gyalen aka yi mai salon ɗin ma sai yabawa take yi. "Oga, gaskiya 'yar uwarka tana da kyau." Murmushi kawai ya mata ya ce, "She is my wife to be. Wow, what a beautiful couple."
Sanda ya biya bill ɗin suka yi gaba. Shagon hoto ya wuce da ita, direct wata jaka ya buɗe ya ɗauko suka shiga gun. Kamar dama su ake jira haka aka fara yi musu pics ɗin. Kayan da ya shigo da shi a jakan suka rinƙa canzawa, kuma duka anko ne, styles iri da kala. Wani ya ɗauke ta, wani kansa a wuyanta, wani suna kallon juna, sai dai duk a tsarge take. Sun yi pics ya kai kala 20, kafin suka tafi akan gobe zai zo ya karɓa. Suna fita supermarket suka wuce, ɓangaren atamfofi suka nufa. Nan yake ce mata ta zaɓa, da ƙyar ta zaɓi kala biyar, babu yanda bai yi da ita ba ta ƙara ta ƙi. Sai da ya ce zai mata kiss idan bata zaɓa ba ya sa ta sake zaɓar kala 20, da kanshi ya ƙara 10. Haka sarƙuna, agoguna, jakunkuna, duk kusan kala ashirin-ashirin. Ya mata takalma ne ƙarshe tunda suka je gun flat shoe take zaɓa, yana kallon ta. Sanda ta gama zaɓa ya miƙo mata wani heel ya ce sai ta gwada. "Uncle, ni fa ban iya tafiya da irinsu ba." "To ni zan koya miki, sa ki gani." "Wallahi zan faɗi." "Babu wani faɗuwar da za ki yi." Turo baki ta yi tana kallon takalmin. "To bari na yi miki abin da ba ki so." Ai ko da sauri ta saka ta fara tafiya. Taku uku ta yi aiko sai ga ta za ta yi ƙasa. Har ta rufe ido tana jira ta ji ta a ƙasa, sai dai ta ji ta a kwance a ƙirjinsa. Buɗe ido ta yi ta kalle sa. Cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Na ce maka ban iya ba. Sorry, shi kenan." Wayan shi ya ciro ya kama yi musu hotuna, kafin ya sake ta. Haka sanda ya ma Inna da Jiddatul Khairi siyayya sosai, su ma kafin suka kama hanya. Ranar ba ƙaramin ɓarin kuɗi ya yi ba. Dab da magrib suka isa, don sanda ya yi mata saye-sayen kayan ƙwalama suka kama hanyar gida. A zauren gidan ya kawo mata kayan da ya saya masu Inna, bai ko shiga gidan ba don magariba ta yi, ga shi ko la'asar ba su yi ba. Haka ya mata sallama ya wuce. Sai wajen ƙarfe 10 Amir ya iso gidan. Direct ya wuce gida, sai dai a gajiye ya shigo. A falo ya samu Mama kawai don duk sun yi barci. Gidan ma abin da ya sa ya samu ƙofar a buɗe Baba ne suka je sulhu maƙota, amma da tuni an rufe gidan. Da mamaki Hajiya Ikilima take tambayarsa daga ina haka da daddare babu sanarwa. "Wallahi Mama mamaki na so baku, mota ce ta ɓaci mana. Ai idan zan koma bana da tawa motar zan koma." "To masha Allah tunda Allah ya kawo ku lafiya." Amir ɗakinsa ya wuce direct don ba ƙaramin gajiya ya yi ba. Washegari yana tashi wajen ƙarfe 9 gidan su Adda ya shiga. Zaune take tana breakfast, da sallamarsa ya shiga. "Oyoyo Yaya Amir, yaushe ka dawo?" "Jiya a cikin dare na shigo. Na san kin yi barci da sai na zo na gan ki tun jiya. Yanzu ma kin ga ko breakfast ban yi ba." Zaro ido ta yi ta ce, "To Yaya Amir, bari na haɗa ma, ai akwai komai, me zan dafa maka? Shi ne ka taho baka faɗa mana ba, da na dafa maka abinci." Murmushinsa mai kyau ya yi mata. "To a min afuwa, na so na yi muku zuwan bazata ne." "To shi kenan, yanzu bari na yi maka breakfast." "A ba yanzu ba, ina Mai Jidda da Inna?" "Suna barci don jiya ba ta yi barci ba, Jiddatul Khairu ta kwana da zazzaɓi." Wayarsa ne ya yi ringing, ganin mai kiransa ya sa shi miƙewa. "Bari na je, Mama ke kira na, zan dawo anjima." Yana shiga gida duk a dining ya same su, suna breakfast. Gaishe da iyayen nasa ya duk suka amsa, cikin kulawa suke masa ya hanya. Babu wanda ya sake magana sai ƙarar cokali kawai. Sai da suka kusan gamawa Mama ta yi gyaran murya. "Amir," ta kira sunansa. "Na'am Mama." "Ka ji labarin an ga mahaifin Jiddatul Khairu ko?" Zaro ido ya ce, "Wa ya samo shi kuma a ina aka gansa?" "Abdulmajid ne ya samo sa. Baka gani ba iyayensa mutanen kirki wallahi. Shi ɗin kansa ƙaddara ce kawai, Allah dai ya kiyaye na gaba." Amir kan gaba ɗaya ji ya yi zuciyarsa na wani irin bugawa. "Mama, da kike faɗin haka bakinsu ba ɗaya ba ne da shi baban yarinyar? Ta ina ya neme shi har ya san inda yake?" Cikin ɓacin rai yake magana. Nan Mama ta mayar masa da duk abin da ya faru, sai dai ta kasa sanar masa da sadakin Adda. Shiru ya bai ce komai ba. Jin shirun ya yi yawa ne ya sa Mama kiran sunansa. Cikin damuwa, ido kawai ya ɗago. "Akwai maganar da zan faɗa maka amma ka yi haƙuri. Duk abin da Allah ya ƙaddara ma bawansa ana so ya yi haƙuri ya yi tawakkali. Na san kuma insha Allah za ka yi. An kawo sadakin Adda." Jin maganar ya yi kamar saukar aradu. Duk komai na jikinsa tsayawa ya yi cak. Cikin in'ina ya ce, "Sadaki fa kika ce na Adda Mama. Me amfanin sanar da ke da na yi kafin na tafi? Hakan da kika min kina ganin adalci ne? Ko don ƙaddarar da ta same ta ne ya sa kika bar hakan ya faru?" "Wallahi Mama ban taɓa zaton haka daga gurinki ba." Baba kan gaba ɗaya ya ma kasa magana, don shi bai ma taɓa sanin maganar ba sai yanzu.
A'a Amir, kar ka fassara ni, ban taɓa ƙyamatar Adda ba. Na so na yi magana amma lokacin ya yi latti, kuma duba da na yi kar na so kaina da yawa, tunda mu aka ɗaura a kan.